Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال رب أوزيني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Ana cikin maganan aya wadda ta sauka akan sayyidina Abubakar dai ana cikin ta ne ba a karasa ba. Sayyidina Abubakar ya yi aboki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana da shekara 18, Annabi yana da shekara 20. Suka yi abokantaka ta shekara 20 kamun a aiko Annabi. Daga aka aiko Annabi shikenan shine farkon wanda ya zama musulmi. To lokacin da yana da shekara 18, yana da shekara 40 biyu babu kenan lokacin da Annabi ya kai shekara 40. To a lokacin ne fa yake ta waɗannan addu'o'i, yana cewa ya Ubangiji na, na gode maka ni'imomin da kai mini, ka mai da ni musulmi, ka mai da uwata musulma, ka mai da babana musulmi, ka mai da ƴaƴana maza da mata musulmi. Allah na gode maka, na gode wa ni'imomin da kai mini, kuma ina roƙonka auziniya ka kimsa mini a zuciyata an ashkura ni'mata kallati, in gode wa ni'iman nan da kai mini alayya wa ala walidayya wanda kai mini ni da iyayena, kuma ka karfafe ni ka mini ilhama an a'mala salihan, aikata aiki mai kyau tarzehu wanda zaka yarda da shi. Wa aslihi li fi zurriyati, Allah ina roƙonka kai sa mini salihanci a cikin zurriyata, wato ya zama ƴaƴana su zama salihai, jikokina su zama salihai, shine wa aslihi li fi zurriyati. Inni tubtu ilayka, ni dai Allah na tuba maka, na tuba maka, na tuba maka. Wa inni ni ɗin nan minal muslimina, ina cikin musulmi. To malamai sun ce wa aslihi li fi zurriyati ɗin nan da Sayyidina Abubakar ya roki Allah ya sa masa salihai a cikin zurriyarsa, shine aka samu Muhammadul Bakari, babban waliyin nan wanda ya ta roƙon Allah, Allah ya bashi salati mai wata irin daraja wanda babu irinta. Ya ta roƙon Allah, aka ce wajen shekara 18 yana roƙon Allah harami, Allah ya bashi wani salati mai daraja wanda babu irin wannan salatin, shine Allah ya bashi salatul fatihi. A nan dama da siddiƙanci da annabci tare suke tafiya. Idan annabci ya ƙare, siddiƙiya ita za ta kama aiki. To shine Allah ya haɗa jikan annabi Shehu Tijjani da jikan Sayyidina Abubakar Muhammadu Bakari, suka haɗu suka yi aikin ɗariƙan nan da take Tijjaniya. Shi izini daga Shehu Tijjani, izinin manzon Allah da ya masa ba. Salatul Fatih da ake yin ɗariƙar da ita kuma daga Muhammadu Bakari, yadda tun suna samari annabi da Sayyidina Abubakar suke tare har suka girma, har suka rayu, har yanzu nan suna tare ɗaki ɗaya. To haka kuma sirrin ya kama, ga sirrin manzon Allah shine Sayyidina Shehu Ahmad Tijani jikan manzo Allah, na karanta muku tarihinsa kwanan baya. Ga kuma jikan Sayyidina Abubakar Muhammadu Bakari mai Salatul Fati. Kuma wannan abu ba abun mamaki ba ne, tunda Allah, mun karanta muku kwanan baya ayoyi da yawa waɗanda Allah ya yi wahayi na ilhama wa uwar Annabi Isa, ya yi wahayin ilhama wa uwar Annabi Musa, ya yi wahayin ilhama wa mabiya Annabi Isa. Wa idh awhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi anna muslimun. To, yin wahayin ilhama zuwa ga wani wali na wannan al'umma, idan mutum ya yi suka a ciki ya soki Alƙur'ani ne. Saboda haka ne suke tare, dukkan su suka zama ibadillahi salihina. Wa aslihi li fi zurriyati, Allah ina roƙonka kai mini gyara, ka sa mini salihanci cikin zurriyata, shine aka zama Muhammadu Bakari mai Salatul Fati. Inni tubtu ilayka, ni na tuba gare ka. Al'amarin musulunci duk gaba ke ya tafi a cikin tuba ne. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Saboda haka daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin wannan al'umma, sai na Abubakar shine yake biyowa baya. To Annabi ma an umurce shi wastaghfiru innahu kana tawwaban, dole kenan sai na Abubakar ya ce inni tubtu ilayka, ni na tuba maka. Wato hanyar musuluncin nan dole sai da tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kamar yadda Agharrul Muzani ya rawaita, aka fitar da shi cikin hadisin Muslim, ina cewa ayyuhan nasu istaghfirullah thumma tubu ilayhi wa inni la astaghfirullah fi yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku riƙa tuba wa Allah, ni ɗin nan ma da bana zunubi nakan ji dan duhu a zuciyata sai na istighfari 100, nakan yi istighfari 100, a wata riwaya 70. To kaga sai na Abubakar shine mai biyo bayansa. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci manzo Allah ya tuba. Manzo Allah ba shi da zunubi, amma shi tuba tunda abu ne wanda Allah yake so ne suke yin tuba, inna Allah yuhibbut tawwabina. Saboda haka manzo Allah yake tuba. Abubakar ma gashi yanzu ya tuba, ya ce inni tubtu ilayka, na tuba maka ya Allah, wa inni minal muslimina, ina nan cikin musulmi, shine ma jagoran musulmi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladhina taqabbalu anhum wa ahsanu ma amilu. Waɗannan mutane, wato Abubakar da mai bin irin hanyarsa, yataqabbalu anhum wa ahsanu ma amilu, Allah ya karɓa musu kyawawan ayyukan da suka aikata. Yataqabbalu ahsanu ma amilu wa yatajawazu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu. Yataqabbalu anhum ahsanu ma amilu wa yatajawazu anhum sayyi'atihim fi ashabil jannati. Ulaika, waɗannan, fi ashabil jannati, suna daga cikin ma'abuta shiga aljanna, domin Allah ya karɓa musu kyawawan ayyukansu, ya yafe musu laifukansu. Saboda haka suka zama shugabannin shiga aljanna ma su Sayyidina Abubakar din, wanda suka bi irin hanyar su kuma hanyar masu tuba din, to su ma za su bi irin hanyar su. Waɗansu kan ba da dariya, sukan ce wai ɗariƙa da abin kirki ne da sahabbai ba su yi ba. To so ake sahabbai su zama Tijjanawa ko su zama Ƙadirawa? Mutum ya samu shehu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sauka ƙasa yana neman Sidi Abdul Qadir, yana neman Shehu Tijjani. Ai da mun samu annabin ne da kansa, ba za mu shiga ɗariƙar Tijjaniya ba, Ƙadira ba za mu shiga Ƙadiriya ba, sahabbai za mu zama. A wata da wutar da annabi ba, duk wanda muka gani, ai da mun samu annabin ne da kansa, ba za mu shiga ɗariƙar Tijjaniya ba, Ƙadira ba za mu shiga Ƙadiriya ba, sahabbai za mu zama. A wata da wutar da annabi ba, duk wanda muka gani yana aikin annabi, to shi za mu bi hanyarsa. Aikin annabi, istighfari, tuba, salatin annabi, la ilaha illallah, kyauta zato da Allah. Wannan shine aiki, shi yasa ake shiga ɗariƙun waliyai. To ai duk wanda yake kullewa wai sai sahabbai sun yi ɗariƙar Tijjaniya ko Kadiriya, ai wannan ai murtaddi ne, yana so ya saukar da sahabbai kenan su zama almajiran waliyai, kamar yadda mu miskini muke zama almajiran waliyai, suna so sahabbai su zama almajiran waliyai. A'a, sahabbai suna yin Malikiya ne ko suna yin Shafi'iya ko suna yin Hanbaliya, tunda yake su almajiran Annabi Muhammadu ne, ina ruwansu da bin waɗansu mutane bayan sun samu annabi da kansa? Yutakabbalu anhum ahsanu ma amilu wa yatajawazu an sayyi'atihim fi ashabil jannati wa'da sidqi allazi kanu yu'aduna. Wato shigar da su aljanna da yafe da karɓan addu'o'insu da kyawawan ayyukansu da yafe musu miyagun ayyukansu, a sa su cikin aljanna, wato shine alkawari na gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila, babu wanda yafi Allah gaskata abin da ya alkawari. Wato wa'adallahi haqqa, shigar da muminai aljanna alkawari ne na Allah, ya yi shi ya tabbatar da shi.
Wa man asdaqu minallahi qila. Wa'da sidqi, alƙawarin nan na gaskiya, tilkal jannatu allati wu'ida almuttaquna, aljanna ce wanda Allah dama yayi alƙawari wa masu tsoronsa su zai sa cikin aljannar, alƙawari ne wanda baya tashi. Abubakar ko su ne shugabannin masu tsoron Allah. Wa'da sidqi allazi kanu yu'aduna, alƙawarin nan na gaskiya wanda aka zamo an yi alƙawarin su da shi za a shigar da su aljanna, to shine aka tabbatar musu.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. An yi maganar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, an kamanta shi da cewa shine shugaban masu biyayya wa iyayensa, shine shugaban masu aikata ayyukan alheri, shine shugaban masu tsoron Allah, shine shugaban masu tuba bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To daga an yi magana wanda suke wa iyayensu biyayya, to za a kawo wani ko wanda baya wa iyayensa biyayya. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, sannan kuma wani kuma maimakon yayi wa iyayensa addu'a ya gode wa Allah, Allah ya ba shi imani, ya ba iyayensa imani, wani kuma iyayensa sun zama musulmi, shi ko bai zama musulmi ba. Qala liwalidayhi uffil lakuma, yana gaya wa iyayensa Allah wade da ku, Allah wade da ku, ata idani na nukhraja, shine za ku kira ni kuna cewa wai in bi addinin Muhammadu, wai cewa in na mutu za a tashe ni, zan fito daga kabari in rayu. Wa qad qurunu min qabli, ina mutanen da suka wuce shekaru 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 da suka wuce duka an fitar da su ne mun gansu. Wa huma yastaghisani Allah, iyayen suna ce don Allah, don Allah muna roƙo, don Allah ka musulunta, don Allah ka musulunta, suna neman guduma Allah ya musuluntar da ɗansu. Wa huma yastaghisani Allah, suna cewa wailaka, in baka musulunta ka yadda ana tada matattu ba, wailaka kalmar azaba ta tabbata gare ka. Inna wa'dallahi haqq, gaskiyar Allah ta da matattu gaskiya ne. Wa yaquluna ce ma hadha illa asatirul awwalin, to dai ku je ku ji da shi, kuna bin maganganun mutanen da ne, asatirul awwalin irin hiran mutan da. Wannan ana kwadaitar da mutane ai biyayya wa iyaye, a aikata aikin alheri, kuma ai ta roƙon Allah, Allah ya kyauta zurriya, ai ta tuba wa Allah kamar yadda Abubakar yayi. Wata rana Sulaimanu zamaninsa, Annabi Sulaiman alaihi salam, Ubangiji ya masa wahayi cewa ka fita fili, wancan fili na bakin teku, ka fita ka je wurin ka ga abun mamaki, zan nuna maka abun mamaki. Annabi Sulaimanu ya fita da rundunarsa, mutane da aljanu, suka je suka yi ta kallo, ba su ga komi ba a filin. Sai Annabi Sulaimanu ya kira wani gogaggen aljani, ifritu min aljinni, gogagge daga cikin aljannu, ce kai ka nitsa cikin kogin nan teku, ko za ka samu mana wani abu na ban mamaki, tunda aka ce za mu ga abun mamaki. Aljanni ya nitse, ya tafi, ya tafi awa guda a cikin ruwa, ya dawo, ya ce na tafi da nisa, tafiyar da ta kai kaman kaza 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 don nisa, amma ban ga komi ba. Ya ce kai a samu wani wanda ya fi shi ya shiga. Aka samu wanda ya fi ya shiga cikin, ya ninka zurfin da wannan ɗin ya yi, ya dawo ya ce ban samu komi ba. Sai ce Asif zo, wato wanda aka yi masa magana ya ɗauko gadon Bilkisu ɗin nan, zo ka nitsa kai ma ka je ka samo mana. Yayi nitsa sai da ya ninka tafiyansu uku a can ƙarƙashin teku ɗin, sai ya samu wani ƙaton ɗaki, ƙatuwar bukka mai ƙofa huɗu, ya ɗauko ta ya fito da ita kawo ajiye gaban Annabi Suleiman alaihi salam, ya ce ga abin da na samu, amma na tafi da nisa. Bukka ce mai kyau, ƙimarenta da zabarjadu ne da lu'ulu'u da zinariya mai kyau, ƙofa guda huɗu. Sai Annabi Suleiman ya ga wani saurayi yana sallah a ciki, ya shiga masa sallama, ce saurayi, ya ce na'am, Ya ce, ya aka yi aka samo ka ƙarƙashin ruwa haka? Ya ce, eh, ni dai ina da ubana gurgu ne, ina bauta masa, kuma na da uwata makauniya ce, ina bauta mata, kullum suna min addu'a, kullum suna min addu'a. Da ƙarshe uwata ta ce, Allah ina roƙonka, ɗan nan nawa ka tsawaita kwanansa a cikin yi maka ibada. Ta rasu. Ubana kuma da ya zo rasuwa ce, Allah ina roƙonka, ɗan nan nawa ka tsawaita kwanansa cikin ibada, ka ajiye shi ya maka ibada inda shaidan ba zai same shi walle ya bata masa. Ina nan wata rana na fita da la'asar, sai na ga bukka mai kyau, sai na shiga zan yi kallo. Na shiga zan yi kallo, sai aka rufe bukkan, sai wani abu kamar mala'ika sai ya zo ɗauki bukkan, sai ya nitse da ni cikin ruwa. Can nake zaune a cikin ruwa. Ya ce, yanzu tun wani shekara ke? Ce, ai zamanin Annabi Ibrahimu ne. A'a, shekara 2400 kenan fa, ya gaya wa saurayi, yau fa shekara 2000 kenan fa da 400 ce haka aka yi. Ya nake ganin ka ko hurhura baka da shi? Yace haka ne nake, kullum ibada. Ito me kake ci a can? Yace wani tsuntsu ne yakan ɗauko mini wani abu kaman kai, yalo yalo haka, in an kawo in na ci sai in ji dukkan daɗin abincin duniya yana cikin wannan kan, sai ya zama shine maganin yunwa, shine maganin kishirwa, sai ya sa min nishaɗar ibada, har ma yakan hana ni bacci, sai ibada shine aiki na. Annabi Sulaiman ya ce, a'a, to wai yanzu za ka zauna da mu ne ko za a mai da kai inda kake da? Yace, a mai da ni inda nake da. To sai Asif ya ɗauke shi ya koma da shi tare da bukkarsa can ƙarƙashin ruwa ɗin. To duka wannan ana kwaɗaitar da mutane ne biyayya wa iyaye. Kuma cikin Bakara akwai inda mutanen Annabi Musa da aka yi kisan kai aka rasa wanda ya kashe ya yi kisan kai ɗin, to sai aka ce Annabi Musa ya roƙa musu Allah a gano wanda suka yi kisan kai ɗin nan. Sai ce, na gaya wa Allah, amma Allah ya ce ku yanka saniya ku yi sadaka. To sai tambaya, suna tambaya mai kama yaya, mai kaman yaya, sai da saniyar ta koma babu irin ta a duniya sai guda ɗaya kawai a hannun wani saurayi mai biyayya wa iyayensa. To biyayya wa iyaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana nan ƙarƙashin yardan iyaye. Idan mutum yana bin Allah amma baya bin iyayensa, yana bin Allah ya saba wa iyayensa, to wannan zai shiga aljanna amma sai ya bi ta kan wuta. Domin Allah bai ce, Allah ya ce da ya ce a bauta masa a kadaita, sai ya ce iyaye, wa bil walidaini ihsana. Saboda haka ake jawo hankalin mutane, kada shiga ra'ayin masu cewa wai uba ambulan ne, uwa kusfan lemo ne, duka wannan ba addinin Annabi ba ne, ba shari'ar musulunci ba ne. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idani an ukhraja wa qad khalat al-qurun min qabli wa huma yastaghisan la waylaka amin inna wa'da Allahi haqq. Fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Ina ce ai maganganun mutan da ne cewa za in an mutu za a tashi, iyayensa ko suna roƙon Allah, Allah ka taimake mu wannan ya musulunta, Allah ka taimake mu wannan ya musulunta. Shi kuma ga abin da yake faɗa. Wata rana Marwan ibn al-Hakam, lokacin yana sarkin Madina zamanin Muawiya, to sai ya huɗuba, da ya huɗuba wa jama'a ce, jama'a, Amirul Mu'minin Allah ya nuna masa wani ra'ayi, yana so ya naɗa ɗansa ya zama mai jiran gado, kamar yadda sunnan da Abubakar ya sunnanta ya naɗa Umaru mai jiran gado, shi ma Amirul Mu'minin ya naɗa ɗansa mai jiran gado. Sai Abdurrahman ɗan Abubakar ce, ƙarya ne, ba sunnan Abubakar ba ne, sunnan Hirqal ne, Hirqal ne, sunnan sarakunan jahiliya ne Hirqal, na sarakunan Misra ko sarakunan ko su Kaisar, ba dai sunnan Annabi ba ne. Shi da ya faɗi aka sai ce, kai, wa yake magana nan? Ba kai ne aka saukar da aya akan cewa wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma atidani ne ba, ba domin ka aka saukar da wannan aya ba? Sai ce, ƙarya kake yi, kai ɗan wanda Annabi Muhammadu ya la'anci ubansa ne, Annabi Muhammadu ya la'anci ubanka. Sai Ummul ta ji, Aisha ta ji ana hargowa ana faɗin irin wannan magana, sai ya ce, Marwanu, kai kake cewa Abdurrahman ɗan Abubakar shi aka saukar wannan aya? Ni na san wanda ayar ta sauka a kansa, amma ba zan faɗa ba, amma kai ai ubanka Allah ya la'ance shi a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ne ubanka ba? Ai kai daga guggubin la'anan Allah aka haife ka, kai Marwanu.
Ba dan Hakam ne kai ba? Wato Hakan baban Marwanu din wani mutum ne daga cikin Banu Umayyata, bai son Annabi. Su Banu Umayyata tsakanin su da Banu Hashim akwai wani abu tun tashin su. To don su Afshamiyawa ne, waɗannan ku Hashimawa ne. To sai in Annabi yana wa'azi sai ya koma bayan Annabi yana kwaikwayon yadda Annabi yake yi. To kasan mutum yana magana dole bakinsa yana rawa, yana rawa. Shi kuma duk yadda bakin Annabi yake shi bayan haka. Shikenan Annabi sai ya duba ya ga bakinsa yana kwaikwayon Annabi, ya ce haka za fa kun. Shikenan zama haka, shikenan zama kullum bakinsa haka. Sai Annabi ya la'ance shi, sai ya koma Makka, sai ya zauna can akan al'anarsa. Amma duk da haka dai shine ya fi su Marwanu din su. To shi yasa Ummul Aisha ta ce ai kai kam guggubin la'anan Allah ne, ubanka ba Annabi ya la'ance shi ba. Walazi qala da fi lakum ataidani nukhraja. To ana gaya wa kowane mutum dai, in ma mutane kai musulmi ne, iyayenka musulmi ne, ma dalla ka ji daɗi, ka riƙe da kyau, ka roƙa ƴaƴanka su zama musulmi kamar yadda Abubakar yake. Akwai kuma wanda iyayensa musulmi ne, shi gagarere ne, to ka saurara za ka shiga wuta tunda ka gagari iyayenka. To shine ake mana wa'azi a nan, wallazi qala la uffil lakum ata idani ni an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa ma astaghithani illa waylaka amin. Azaba ta tabbata gare ka, ka musulunta, in baka musulunta ba ka halaka. Inna wa'dallahi haqq, alƙawarin Allah na tada matattu da saka musu gaskiya ne. Inna wa'dallahi haqq. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakum ataidani an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa ma astaghithani illa waylaka amin. Inna wa'dallahi haqq. Fa yaqulu, sai mutum ya ce ma haza illa asatirul awwalin, ai wannan irin maganganun mutan da ne na hira wanda kuka ɗauka kuka mai da shi addini, in ji shi wanda bai musulunta ba din.
أولئك الذين حق عليهم القول في
To da kyau. Ai ga Tijjani an shiga fa ba a fita, alƙawari ne Allah ce yana son masu yin dariƙa, inna Allah yuhibbut tawwabina. Ya ce wazkur rabbika bukratan wa asila. Ya ce faman sha'a attakhadha ya rabbi sabila. Saboda haka in baka ɗauka ba dole ba ne, amma in ka ɗauka ya zama dole saboda nuzuri. To in an shiga ba a fita, ba hada da wata dariƙa, ba a ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin dariƙa, ziyara bara ce sai wanda bai da gata. Kuma za ka kula da sallah, za ka kula da sallah, za ka yi wa iyayenka biyayya, za ka jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba ka shanta ba, za ka iya. To na baka ɗaya ga Shehu Tijjani, wato ka je a koya maka.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. أولئك waɗannan mutane wanda suke ƙaryata tashin kiyama, suna faɗa da iyayensu musulmi, iyayensu musulmi ne, suna yi musu wa'azi ba su yarda ba, suna ce abin da iyayensu ke faɗa ɗin nan asadirul awwalina ne. To irin waɗannan mutane haqqa alaihimul qawlu, wato kalimar azaba la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, dama Allah yayi alƙawari, yayi wuta, yayi aljanna, to duk zai cika wutarsa da iblis da mabiya iblis gaba ɗaya tsakanin mutane da aljannu. Saboda haka wannan kalma ta tabbata kan irin waɗannan mutane masu saba, masu musun tashin kiyama, masu faɗa da iyayensu akan bin gaskiya. Ulaika allazina haqqa alaihimul qawlu fi umamin, an hada su daga cikin al'ummatai irin waɗancan wanda suka kafirce, wanda suka wuce, kaman mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samuda, duk kafirai dai. Yadda kalmar azaba ta tabbata kan wa'ancan kafirai, waɗannan ma ta tabbata a kansu. Qad khalal min qabli min al-jinni wal insi, wato wanda al'ummatai da wanda suka wuce na mutane da aljannu. Innahum su wanda ba sa gaskata annabawa, ba sa gaskata tashin kiyama, kanu sun zama khasirina, tababbu masu asara.
ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
ولكل درجات مما عملوا, Wa linuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Wa likullin, kowanne su masu wasu linsana bi walidayhi hamalatu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan wa hamluhu fisaluhu 30 shahran hatta har zuwa ƙarshe. Da waɗannan ulaika lan takabbaru anhum ahsanu ma amilu wa yatajawazuna fi ashabil janna, da ulaika lan haqqa alaihim fi umamin. To mutane ne komba guda biyu, kombar mutanen dama mutanen Abubakar kenan, kombar mutanen hagu mutanen su Abu Jahali kenan. To dukkan su gaba ɗaya ba fa daidai suke ba, su musulmin hawa hawa ne, kafiran ma hawa hawa ne cikin kafircinsu. Kowane musulmi akwai wanda ya fi shi imani har zuwa akai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane kafiri akwai wanda ya fi shi kafirci har akai ga Abu Jahali, har akai ga Fir'auna. To wali kullin darajatu mimma amilu, yadda kafirci hawa hawa ne, musulunci ma hawa hawa ne. Kullum Qur'ani yana gaya mana shi musulunci hawa hawansa ya kai hawa 10. Shi musulunci hawa na farko shine maqamul Islami na kowane musulmi. Duk wanda yake cikin wannan to shi musulmi ne, inda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, kuma yana yin sallah. To ko da wata ran yake yin sallah, wata ran baya yi, yana shan giya, yana neman mata, amma ya yarda dai da musuluncin nan, to shi dai musulmi ne. Duk abin da yake aikata sunansa kaba'ira, manyan kaba'ira, amma shi musulmi ne. Yana shan giya, yana sallah, yana neman mata, yana sallah, yana liwaɗi, yana azumi, yana sallah, to musulmi ne dai, amma ba shi da imani. Don Annabi ya ce, la yazni zani hina yazni mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriqu mu'minun, wala yashrabu al-khamra hina yashrabu mu'minun. Duk lokacin da mai zina yake zina, in musulmi ne musulmin ne dai, amma ba mumini ba ne. Duk mashayin giya lokacin da yake shan giya, in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Duk lokacin da ɓarawo yake sata, in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Don da muminai ne, mumini imaninsa zai hana shi neman mata, mumini imaninsa zai hana shi shan giya, mumini imaninsa zai hana shi sata. To daga nan in ana so a hau matsayi na biyu, to sai a kai imani din. Daga imani sai ƙara ibada cikin imani. Innal muslimina wal muslimati na ɗaya kenan, na kowa da kowa gama gari. Wal mu'minina wal mu'minati hawa na biyu kenan, na wurin masu imani, wanda imaninsu ya hana su yin manya-manyan kaba'ira. Wal qanitina wal qanitati, akwai wanda yake mumini ne amma iyakan abin da yake yi farillai yake yi, baya yawan yin nafila. To mumini ne amma ba qaniti ba ne. Mai yawan ibada shine qaniti. Wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati, da kuma masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, na huɗu kenan. Mai yiwuwa ne mutum mumini ne amma yakan yi sakacin wani lokaci ya faɗi magana da ba haka take ba, ya ce astaghfirullah. Mai yiwuwa ne mutum mai yawan ibada ne ya faɗi magana ba haka take ba, ya astaghfirullah. Amma wasadiqina, kamar yadda lokacin da aka saukar da yayi na wanta kullu kunu ma sadiqin, mutum ukun nan da suka ki tafiya yaƙin Tabuka, aka samu tubansu da kyar. To shi wanda ya shugabanci tuban wanda aka saukar da ayar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, maka alƙawari har in mutu ba zan yi ƙarya ba, har in mutu ba zan yi ƙarya ba, na ga amfanin gaskiya. Lokacin da ban je yaƙin nan ba, na iya magana, na zo gaban ka maka kowace ƙarya, amma na san in na maka ƙarya ka sallame ni, Allah zai kama ni wata ran. Sai na fito ƙoro-ƙoro na faɗa maka gaskiya, ce ban da wani hanzari, bin inuwa dai da bin hutu shi kada ya hana ni tafiya. Kaga yanzu Allah ya kawo ya ce ya yafe mini, to gaskiya ta tafi da to daga yau na riƙe gaskiya har mutu, ba zan ƙara yin ƙarya ba. Was-sadiqina was-sadiqina was-sadiqati kenan. Wal khashiina wal khashiati, masu natsuwa da tsoro a cikin sallah. Wal khashiina wal khashiati was-sabirina was-sabirati, masu yawan haƙuri maza da mata. Wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da kuma masu yawan sadaka. Ga hidda da farko, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati, masu haƙuri maza da mata. Wal khashiina wal khashiati Masu tsoron Allah cikin sallah. Akwai wani sahabi da aka harbe shi, kibiyar tana jikinsa, aka ce za a fitar. Yace in za ku fitar da kibiyar nan zan ji ciwo, amma ku bari sai na shiga sallah ku fitar, ba zan gane ciwon ba. Ni ya shiga sallah ya manta komi, kamar yadda likitoci suke wa mutane allura ana fede su ba ta zafin nan, kamar yadda mutanen Annabi Yusuf suna yanke hannunsu ba sa jin zafin nan. Akwai wani halin ya samu mutum ba zai ji zafi ba, to in sun shiga sallah sai wannan halin ya same su, ko ana fedewa ana cire kibiyar ba za su ji zafi ba. Wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, masu yawan sadaka maza da mata, wasaimina wasaimati, masu yawan azumi maza da mata, wal hafizina li furujihim wal hafizati, masu kiyaye farjin su maza da mata. Sannan je kokowa ce wazakirina Allah kasiran wazakirati. Kokuwar musulunci su ne masu yawan zikiri maza da mata, kokuwa kenan. Musulunci dama dole in ka ji mutum yana yawan zikiri, to Allah ya kai shi matsayi wanda yake sama da dukkan matsayi a musulunci, mai yawan zikiri ba. Wazakirin Allah kasiran wazakirati, wa'annan hawa guda 10 nan gabaki da tun daga muslimin al muslimati din har kawo nan, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya shirya musu babbar gafara da lada mai girma. Shi samun zikirin Allah, ka shiga cikin ɗariƙun bayin Allah, isa ne cikin musulunci. Sai wanda ya balaga ne Allah yake bashi wannan, ko kuma wanda falal Allah ta bi ta kansa. Wazzakin Allah kasir wazzakirati kenan. Saboda haka ne da ya ce likulli wal hafiz furujan wal hafizati, sai zuwa wazzaki Allah kasiran wazzakirati a'adda Allah sune ko uwan musulunci, ana jalisu man zakarani. Saboda haka ne ma da Allah ce ai koyi da manzon Allah, abin da ya ce a fara yi kenan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wa likullin darajatun ma amilu wal nuwaffiyahu a'malahum, kuma za mu tada kiyama, za mu biya kowa ladan aikinsa. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa ba.
ويوم يعرض الذين
Su biyar su masu karɓar wazifa, su biyar su masu kusa, ku zo ku je ku ga tariqin mustaqim. To ku za wuri ku riga jina, riga Tijaniya ba dole ba ne. Allah ya ce man sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wasu sai wanda ya ga dama. To in an shiga ba a fita, ya zama alƙawari, wa afu bil ahdi al ahdi kana mas'ula. In an shiga ba a fita, ba hada da wata dariƙa. Dariƙun waje duk gaskiya ne, amma mutum ya shiga Tijaniya ba zai hada da wata ba. Kuma ba za a je ziyarar wasu wali ba sai wanda suke cikin dariƙa. Ziyara bara ce, sai wanda ba da gata gidansu yake tafiya bara gidan waɗansu. Sannan za a kula da sallah, ringa ita cikin jama'a in an samu, in ba samu ba a kula da ita akan lokaci da alwala da cika ruku da sujada. Kuma girmama iyaye, musu biyayya. Jam'in wazifa da jam'in zikirin jima'a in kuna da yan uwa masu yi, in ba ku da yan uwa masu yi, ko ku yi naku na kanku, kuma ba a shanta ba. Za ku iya, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. Na ba ka ɗariƙar Shehu Tijjani. Ina wani? Na ba ka ɗariƙar Shehu Tijjani. Ina wani? Na ba ka ɗariƙar Shehu Tijjani. Ku je wanda suka iya koya muku.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تفسقون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار, waɗancan an ce ulaika ashabul jannati khalidina fiha, masu wannan hanya na Abubakar da mabiyan hanyar su, su dai masu shiga aljanna ne, za su dawoma a ciki. Wannan ku na wallazi ga da uffil lakuma, su kuma ga yadda za a yi da su. Wa yawma yuradu allazina kafaru ala nari, ka tuna ranar lahira ya Rasulullahi, ranar da za a nuna wa kafurai da fasikai da fajirai, ana nuna su a wuta, ana nuna wuta su, ana nuna su a wuta, ana nuna wuta su.
Wato ana nuna su wa wuta, alan neri, a ce musu: "Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya." Abin da yasa kuka zo nan wuta, kun tafiyar da jin daɗin ku da aka ajiye muku da lahira, duk kun riga kun tabe shi tun daga can duniya, kun tafiyar da shi. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, a cikin rayuwar ku ta duniya duk kun shanye daɗin ku tun daga rayuwar ku ta duniya. Saboda wannan ne Sayyidina Umar ya zama wani mai zuhudu, bawan Allah. Idan an haɗa kayan abinci mai daɗi, an haɗa kowane mai zaƙi, an taru za a ci, sai ci, a'a jama'a, kar dai mu faɗa cikin ayar nan da take cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Kun tafiyar da jin, kun shanye jin daɗin ku tun daga duniya, kun sha daɗi daga duniya. To saboda zuhudunsa shi bai cika cin abinci mai daɗi ba saboda tsoron wannan ɗin. Amma sai na Usmanu mai cin abu ne mai daɗi, sai na Ali haka. A kowanne yadda ra'ayinsa yake bashi. Akwai masu yin zuhudu su haɗa da azima, akwai kuma masu sakan ma Allah, ce kul man harrama zinata Allahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min arrizqi. Tunda Allah bai hana ba, bai haramta ba, ya ce don mu'mine ya kawo jin daɗin, bari su ji daɗin tun daga duniya, su yi tafarillan su, su nisanci haramun, wato su ji daɗi a duniya kenan, su ji daɗi a lahira. Dama wasu mutane haka suke, mutum ya ji daɗi a duniya, ya ji daɗi a lahira. Wanda Allah ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, ko ya bashi duk da mulki, amma yana bautan Allah, bautan Allah nan, jin daɗin nan bai hana masa bautan Allah ba. Ba zai je lahira ce ai ka riga ka shanye daɗin ka a duniya, nan zaka sha wahala. Oh, ko kaɗan, a'a. Wato min aljannati ila aljannati, an ba shi karaman aljanna duniya, an masa tallan aljanna, ya taba ya saya. Kaga masu kaya sukan kawo abin da za su nuna ɗin nan, samfur, yau sukan kawo samfur. In ka duba, to in zaka sa sai su nuna maka yadda zaka yi ka saya. In kuma ka sa banka ne, shikenan ka rasa. To saboda haka in an kawo ka jin daɗi, ka taba ka ji da daɗi, to sai ka nemi na gaskiya ne. To sai na gaskiyan ya samu, to sai ya zama ka yi mafarki ka ji daɗi, ka farka kana cikin jin daɗi. Don zaman duniya duk mafarki ne. Annasu niyamun idza ma tuntabahu. Mutane kamar zaman duniya kamar bacci suke yi. In ka ji daɗi a duniya, ka yi mafarki ka ji daɗi. In ka sha wuya a duniya, ka yi mafarki ka sha wuya. To mafarki akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. In ka ji daɗi a duniya, sannan kuma kai ta aikin alheri, in ka ji lahira mai jin daɗi za ka yi. Don duk daɗin da aka baka bai kai na Annabi Dawuda ba, bai kai na Annabi Sulaimanu ba, bai kai na su waɗannan manyan sahabbai ba. Ka ji daɗi a duniya, ka ji daɗi a lahira. Kaga mafarki ya zama gaskiya kenan. Akwai kuma wanda zai sha wahala a duniya, ya sha wahala a duniya, yana ta ibada, wahalar nan ba ta hana shi yin ibada ba, kamar sauran annabawan da ba su da kuɗi, su Annabi Isa, kamar wanda suka sha wahalar ciwo, su Annabi Ayyuba, ba wannan wahalar ba ta hana su bautawa Allah ba. Sun yi mafarki sun sha wuya, sun farka, mafarki ya zama ƙarya, sun fada cikin aljanna. Ya zama mafarki ya zama ƙarya kenan. Akwai kuma masu jin daɗi a duniya, jin daɗin duniya nan ya hana su musu bautan Allah. Wato tsarin duniya ya fi sallah, sai suka ta shan daɗi ba ruwansu da sallah, saboda sun yi babban abu shine biyayya wa tsarin duniya. Su yi ta jin daɗi, su yi ta jin daɗi a duniya, sun yi farki sun ji daɗi kenan, tunda ba su yi sallah ba, dama ba su da muhimmanci a wurinsu. Za su je lafiya, in an ce musu ma salakakum fi saqar, sai su ce lam nakum minal musallin. Wannan sun sha wahala, sun ji daɗi a duniya, sun yi farki sun ji daɗi, in sun farka sai mafarki ya zama ƙarya, sai su fada cikin jahannama, Allah kiyaye. Akwai kuma masu mafarkin sun sha wuya, mutum ya sha wuya a duniya, wuyan nan ta hana shi sallah. In ka ce sallah, ce haba ni ko yanzu sai sallah ne, wani jin daɗi ne wa mutum, wani daɗi ne zai sa mutum ya sallah, kai don Allah ƙyale ni. To shi kenan, ga talauci, ga bakin ciki, ga wahala, kuma wahalar ce take hana shi sallah. Yaushe hankalin mutum ya kwanta mai balle wata sallah ne? Ni ban san ma abin da na yi wa Allah ba. To shi kenan, wannan ya sha wuya a duniya, zai sha wuyan gaskiya a lahira. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su zama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka ji daɗi a duniya, ka ji daɗi a lahira, shi yafi, maimakon ka sha wuya a duniya Ka sha wuya a lahira. Amilatun nasibatun tasla naran hamiyatan. Kai sha wahala, kai aiki ka sha wahala, sannan ka je lahira ka fada wuta. Allah ya kiyaye. Al-yawma tujzauna azabal huni, sai a ce musu wa yawma yuradu allazina kafaru ala nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun shanye daɗin ku tun daga rayuwar ku ta duniya, wastamta'tum biha, kun sha daɗi a duniya, ba ku nemi lahira ba. Dama kuna wasu cewa rabbana atina fid dunya, kuna masu cewa duniya kada kuke so, wastamta'tum biha, fal yawma, a yau kam tujzauna, za a saka muku azabar huni, azabar wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi, saboda girman kai da kuke nunawa a duniya. Duk wanda ya ƙi yin ibada wa Allah, to yayi wa Allah girman kai. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk wanda ya yi wa Allah girman kai ya ƙi bauta masa, to zai gamu da wulakanci. Falyawma tujzauna azabar huni, yau za a saka muku da azabar wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi, saboda girman kai da kuke nunawa bighairi al-haqqi, ba da gaskiya ba. To, shin akwai girman kai na gaskiya? Kwanan baya an ce zaluncin da ba na gaskiya ba. Ashe akwai zaluncin da ba na gaskiya ba? Muka yi bayani muka ce eh, akwai zalunci wanda yake da gaskiya aka yi zaluncin, ba haramun ba ne. Na bugar misali ya ce kamar misalin ƙasa tare da kuɗin da za ta ciyar da sojoji, tare da kuɗin da za ta ciyar da 'yan sanda, tare da kuɗin da za ta ciyar da alƙalai. To sai a kira masu kuɗin ƙasa, kowanne a yanka masa gwargwadon yawan kuɗinsa abin da gwamnati take nema ta karɓa a wurinsa. Yana ce Allah ya isa, Allah ya isa, ana cin mutane, ana cin taron mutane ba su yi laifin komai ba, Allah ya isa. Ba wani laifi, domin an bar ku ba sojoji a ƙasa, ba 'yan sanda a ƙasa, ba alƙalai a ƙasa, kwanan nan wata ƙasa za ta zo ta mamaye ƙasar ku, da kai da kuɗin ka duk kun zama bayin waɗansu mutane. To gara a ƙwace kuɗin naka na ce Allah ya isa din. Kaga zalunci aka yi amma bi haƙƙin ne, zalunci ne amma ba laifi, na gaskiya ne, kamar yadda likita yake yanke kafar wani ba don zalunci ba, don ya warke. To nan kuma ma kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi, saboda girman kai da kuke nuna a bayan ƙasa wanda ba na gaskiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce takabbar alal mutakabbirina fa inna takabbura alal mutakabbirina sadaqa, ti arattuyahi fa inna ti arattuyahi sadaqa. Yace ku nuna masu girman kai girman kai, yau mai girman kai girman kai sadaka ne. Idan mutum ya nuna maka girman kai don yana da kuɗi ko yana da mulki ko yana da ya wulakanta da watakila kai kuma da cin alkur'ani ne, kai kuma malamin addini ne, ya nuna maka girman kai ma ka nuna masa girman kai, ka ce fa ma atani Allahu khairu mimma atikum, abinda Allah ya bani yafi abinda ya baka. Misali, idan misalin mahaddacin Qur'ani, malamin ilimi, an nuna masa girman kai saboda kuɗi ko saboda sarauta, aka nuna masa girman kai, ya ga mahaddacin nan malamin shi ba kowa ba ne saboda shi ba shi da kuɗi, wannan ku mai kuɗi ne, wannan ku mai mulki ne, shi wannan kuma talaka ne. To ya nuna masa girman kai, shi ma ya nuna masa girman kai, ya nuna masa abinda Allah ya bani ya fi abinda Allah ya baka, in ba haka mu yi faɗa ka ji abinda zai faru. Kai mai kuɗi ka rena ni, ka wulakanta ni, saboda Qur'ani Allah ya bani da ilimin addini, na gode. Kai kuma kuɗi Allah ya baka, da kuɗin nan ka rena ni, to da kai da kuɗin ka duk Allah tsine muku. Rama, ni Qur'ani Allah ya bani. Kai mulki Allah ya baka, kai mulki Allah ya baka, ni ko Qur'ani Allah ya bani, ka rena ni don kaga bani da mulki, Qur'ani kadai ke gare ni. To yau mun yi fada da kai da mulkin ka don Allah tsine muku, ko za ka rama ka ce ni da Qur'ani na? Saboda haka manzo Allah ce duk wanda ya nuna mumini girman kai, shi muminin ma ya nuna masa girman kai. Takabbar alal mutakabbirin fa inna takabbura alal mutakabbirin sadaqa. Don in mumini ya wulakantar da kansa, to ya wulakantar da addinin da yake ɗauke da shi kenan. In dai mumini baya da daraja, mahaddacin Qur'ani, malamin ilimi, in dai aka nuna wulakantacce ne baya da daraja, to an mai da addinin wulakantacce ne baya da daraja kenan. To dole shi da kansa ne zai kiyaye abin da yake ɗauke da shi, Don abin da yake ɗauke da shi din ya samu girman da Allah ya bashi din. Saboda haka ake son kada malamai su riƙa wulakantar da kansu a gaban masu kuɗi ko a gaban masu sarauta. Lalle ƴan uwa ne masu kuɗi, lalle ƴan uwa ne masu sarauta, a ba su girman da Allah ya ba su, su ma su rama. Amma in dai an ba su ba su rama ba, to a nuna musu girman kai. Bi ghairi alhaqi ma kuntum, saboda abin da ku zama tastakbiruna, kuna nuna girman kai fil ardi a bayan ƙasa, bi ghairi alhaqi, girman kai da ba na gaskiya ba. Wa ma kuntum tafsukuna, saboda fasikancin da kuke shi yasa Allah ya zuba ku a cikin wuta. Kiyaye.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه، وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. واذكر يا رسول الله كتنا إن أنا مغنى kafirai waɗanda suka gabata, domin an ce wa qad khalatin nuzuru min bayni aydihim wa min khalfihim. In ana tuna kafirai waɗanda suka gabata da annabawan da suka gabata, wazkur akha adin, ka tuna annabi Hudu mana, shugaban Adawa, annabin Adawa, mutumin Yaman, ƙasar Yaman. Idan zara qaumahu bil haqafi, wanda yau mutanensa gargaɗi da Ahqaf, wato Ahqaf duwatsu ne irin na tilin Jigawa wanda ake samu can wajen Yaman, ana kiran waɗannan duwatsun ƙasa aka tula haka ta zama kamar ƙasa ake tulawa ta zama kamar dutse, amma rairayi ne, shine Ahqaf a bakin ruwa. Wazkur akharin idan zara qaumahu bil ahqafi, lokacin da ya mutanensa gargaɗi su bi Allah, wa ila adin khamu huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru in antum illa muftarun, ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajri illa alladhi fatarani afala taqilun, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Qalu ya hudu ma jitana bi bayyina wa ma nahnu bitariki ayatan aw an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin. Yayi musu wazi, ya ku mutane na, ku zo ku bar ƙarya, ku zo ku bi Allah, ku bar dodo, dodo ƙarya ne, ku bi Allah. Yayi ta musu wazi, yayi ta musu wazi, yayi ta musu wazi, suka ce maganganun nan naka ne, muna tsammanin zagin dodo da kake yi shi yasa ka tabu, hankalinka ya tabu don zagin dodo, illa tare ka ba su hali ta bisu. To yayi ta wa'azi dai, da ƙarshe da suka ƙi, sai aka sako musu bayan an daɗe ana wa'azin, wato bayan an daɗe ana wa'azin ba su yadda ba, sai Allah ya sako musu fari da zafin rana. Ya sako musu fari da zafin rana, suka rasa yadda za su yi, zafin rana ya dame su, rashin ruwa ya dame su, sai suna neman Allah ya ba su ruwa. Shikenan sai suna ce masa fatina ma ta yi kunta min sadiqin, ba ka ce in mun kibinka Allah zai mana azaba, to Allah naka yi mana azaba in gaskiya ne, Allah naka yi mana azaba in gaskiya ne, kawo mana azabar. Suna faɗin haka sai rannan sai hadiri ya taso baki kirin, suka ce haza aridun mumtiruna, yawwa yau kan mun ji daɗi ga hadiri ya taso nan za mu samu ruwa, yau kan mun ji daɗi ga hadiri ya taso za mu samu ruwa. Yace bal huwa mastajaltum bi, a'a ai ba hadiri ba ne, abin da kuke neman ya zo da saurin ne Allah ya kawo yau, ba hadiri ba ne. Rihun fiya azabun alim, wata irin iska ce mai ƙarfi wanda take cike da azaba za ta kama ku, wato ranar Laraba da hantsi, sai wata Larabar ta kewayo da magariba a daina yin ta, lokacin ko duk kun zama gawaye, duk gabaki da kun zama yi. To shi aka yi musu واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه. Shi annabi Hudu ai manzanni sun riga shi, su annabi Nuhu kenan. Wa min khalfi, bayan sa ma manzanni sun biyo bayan su annabi Annabi Salihu kenan da su Annabi Lutu, su Annabi Ibrahim. Abinda suke cewa dukkan su annabawan gaba ɗaya, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta komai sai Allah. Tun daga annabi Adam har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowane annabi yana umurtan mutane sai da la ilaha illallah, la ilaha illallah, kar a bauta kowa sai Allah. Shi yasa annabi yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da muke faɗa ni da annabawan da suka riga ni duk babu kamar la ilaha illallah. To duk wanda aka hada shi da gaba da la ilaha illallah, to an hada shi gaba da musulunci kenan. Kamar yadda wani da ya tadda wani wuri an ce wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, saboda jahilci bai san asha ya ashu daban a ashe ishu ba, zai ce wanda ya rayu maimako ya ce wanda ya makanta. An zikirin rahmani bai son ya faɗi zikiri don baya son zikiri, sai ya ce gabarin hukuncin mai rahama don kin zikiri. To duk wanda aka jarrabe shi da kin zikiri, da an ce zikiri sai kama tawili, ai kaza ma zikiri, kaza ma zikiri, amma eh kaza ne zikiri, amma sai an fara faɗin la ilaha illallah, la ilaha illa shine shugaban zikiri. Allah ta'budu illallah, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ni fa ina ji muku tsoron azaba wadda za ta zo a wata babbar rana, azabu yawmin zulla, innahu kana azabu yawmin azim.
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قالوا sai adawa suka gaya wa annabi Hudu, ajitana, ka zo mana, litafikana, don ka kauda hankalinmu da aikinmu, an alihatina, gabarin bin dodanninmu, an alihatina, fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Azabar da kake cewa za ta same mu, mun ki mu bi ka din, azabar ta same mu, kawo azabar in kai maganar gaskiya ne, kawo ta. قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت صادقين. قال إنما العلم عند الله.
قال إنما العلم عند
Kuna ne masu wazifa ne? Kun suna ne? Ku huɗu. To ɗariƙa Tijjani shiga ba a fita, za a shiga saboda Allah ne, istighfari Allah ne umurninsa, salati Allah ne umurninsa, la ilaha illa Allah ne umurninsa. Za ku shiga saboda Allah ne, ku riƙe saboda Allah, ba a fita an shiga saboda cika alƙawari. Ko ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa. Za a kula da sallah, yi riga ta cikin jama'a. Mu a wurin mu sallah tana da muhimmanci, ta fi kawai muhimmanci bayan la ilaha illallah. Sannan kuma girmama iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in an samu yan uwa, kuma ba a shan taba. Za ku iya? Na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, ku je kun karɓa. Na ba ka ɗariƙa Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Na ba ka ɗariƙa Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Na ba ka ɗariƙa Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. To alhamdulillah. قال إنما العلم عند الله أبلغكم ما أرسلت به ولكن أريكم قوما تجهلون. قال إنما العلم عند الله. Wato zuwan azaba wani abu ne na Allah, ba ni nake kawo azaba ba, ni nawa isar da aikan Allah shine nawa. Amma sanin lokacin da za a yi muku azaba in kun kafirce, wannan abu ne yana wurin Allah. Uballighukum ma ursiltu bihi ilaykum, ni dai ina isar da abin da Allah ya aiko ni zuwa gare ku ne, iyakan nawa kenan. Walakin ni arekum qaumun tajhalun. Amma ni a gani na irin waɗannan miyagun maganganu ce fatina bi mata idna in kunta minas sadiqin, kawo azaba, kawo azaba, kawo, wannan jahilci ne. Allah ne za a yi masa haka, a riƙa ce ya kawo azaba, ya kawo, wannan jahilci ne.
Assalamu alaikum. Akramakallahu. Akwai wata baiwa Allah, Hajiya Zainab, ta rasu, ana nema kai mata addu'a.
Allah ya mata gafara, Allah jikan tarbarkan sallallahu alaihi wasallam.
Kuma zuwa ga Shehul Islam, Allah ya ƙara maka lafiya. Tambaya ta nan shine, na ji Shehu yana bayanin Annabi Isa zai dawo. Ban ji kana bayanin Imam Mahdi ba, ko shi ba zai dawo ba ne?
Wato Imam Mahdi ana samun magana sa ne cikin hadisai, maganar Isa kuma ana samun sa cikin Qur'ani da hadisi, yanzu kuma tafsiri muke yi. Saboda haka da magana ta biyo kan Imam Mahdi ma za a yi maganar sa. Imam Mahdi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law baqiya li qiyam as-sa'ati yawm wahidun la tawwala Allah zalika al-yawma hatta yab'atha fi hadhihi al-ummati rajulan min ahli baiti, rajulan min ahli baiti, wa fi riwayatin min waladi Fatimata. Wato Ko da sauran wuni kwana ɗaya za a yi tashin duniya ba Imam Mahdi bai zo ba, to sai an ja kwanan ya yi tsawo yadda za a taso Imam Mahdi wanda zai zo ya canja zalunci ya zama adalci. Da Imam Mahdi wato yuwadu ismu ismu abi, sunansa zai zama yuwadu ismu ismi wa ismu abi ismu abi, sunansa zai zama kamar sunana, sunan babansa zai zama kamar sunan babana, kuma yana daga cikin ƴaƴan Fadima. To shine yake Mahdi. Da Mahdi da zuwan Isa duka abubuwa ne na kusan tashin duniya. In abu ya shafi tashin duniya baya sanuwa, baya sanuwan lokacin, ba bayyana lokacin a bayyane, sai ya zama a ɓoye saboda ɓoye asirin tashin duniya.
Akarmakallahu, sai tambaya. Akwai malamai wanda suka ma wanda ba musulmi ba rubutun Alkur'ani kuma su musu roƙon Allah. Ya halatta su gaba da yi ko kuwa?
Na'am.
Malamai masu
Wato shi kafiri ana yi masa addu'a da Qur'ani, amma ba a bashi rubutun sha ya sha, kuma ba a bashi, to da kyar za a bashi laya. Idan layar an rubuta an rufa da fata, to zai halatta ya ɗaura shi kafiri in an rufa da fata, amma layar zallata ba rufi ba za a bashi ba, kuma rubutu ba za a bashi ba. Addu'a kuma in ba addu'ar da zai buƙatar ta biya ya cuci musulmi ba ne za a yi masa. Amma in za a yi masa addu'a buƙatar ta biya ya cuci musulmi to ba kyau, domin Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal udwan. Amma bukatunsa na neman aiki, bukatunsa na neman bashi, bukatunsa na neman aure, bukatunsa na kiyayewa barayi, wannan duk za a yi masa. Amma buƙatar zai samu ƙarfi ya danne musulmi ba za a yi masa ba.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun masu neman addu'a wurin mu. Albarka nan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah karya kafirci, Allah taimaki musulunci. Allah karya zalunci, ya taimaki adalci. Allah karya ƙarya, taimaki gaskiya. Albarka nan sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Lafiya dukkan musulmin duniya, musamman musulmin Najeriya. Albarka nan sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ran Talata za mu ɗaure Qur'ani karamanta. Ran Talata za mu ɗaure Qur'ani karamanta.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.